Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirrin mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallakar Ubangida. Laƙani ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirrin mallakar Ubangidan, namiji zai iya amfani da shi akan ubangidansa. Mace za ta iya amfani da wannan sirri akan ubangidanta insha Allahu ta'ala. Duk namiji da yake da ubangida, kana da ubangida a siyasa, ko kana da ubangida a wani ofis, ko kana da ubangida a harkar kasuwanci, kana so ka mallake ubangidanka saboda waƴansu dalilai naka, ko kuma kana da wata ogarka a siyasa, ko kana da wata ogarka a wani ofis, ko kana da ogarka a harkar kasuwanci, kana so za ka mallake ta saboda waƴansu dalilai naka, ko kuma mace ne kina da ubangida a harkar siyasa, ko kina da ubangida a wani ofis, ko kina da ubangida a harkar kasuwanci, ko kuma kina da wata ogarki a siyasa, ko kina da wata ogarki a wani ofis, ko kina da wata ogarki a harkar kasuwanci, kina so za ki mallake ubangidan nan naki, ko kina so za ki mallake wata ogarki, to insha Allah ga sirrin mallakar ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirrin mallakar ubangidan, maza da mata kowa zai iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan dai sirri ne na mallakar ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji da yake da ubangida a harkar siyasa, ko yake da ubangida a harkar kasuwanci, ko yake da ubangida a wani ofis, ko kuma kana da wata ogarka a siyasa, ko kana da wata ogarka a wani ofis, ko kana da wata ogarka a harkar kasuwanci, kana so ka mallake ubangidanka ko wata ogarka saboda su riƙa yi da kai, saboda su riƙa kyautata maka, saboda dukkan wasu al'amurori idan sun taso za a riƙa saka a ciki, za a riƙa yi da kai. To insha Allah ka yi amfani da wannan sirri, za ka mallake ubangidanka, za ka mallake ogarka a kowane matsayi insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne kina da ubangida a siyasa, ko kina da wata ogarki a siyasa, kina so za ki mallake ubangidan naki, ko kina so za ki mallake wata ogarki a ofis, to insha Allah in har kin yi amfani da wannan sirrin mallakar ubangidan, to za ki mallake ubangidanki. Ubangidankin nan zai ja ki a jiki, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so. Kuma sannan za a ja ki a jiki insha Allahu. Saboda duk ma wanda yake da ubangida yake so ubangidansa ya riƙa ba shi waƴansu kwangiloli na waƴansu ayyuka. Kuma yadda za a ja ka a jiki dai a riƙa yin ko dukkan wasu al'amura idan sun taso a riƙa saka a riƙa yi da kai. To ka yi amfani da wannan sirri ko kuma ki yi amfani da wannan sirri. Wannan sirri ne na mallakar ubangida mai ƙarfin gaske. Laƙani ne na mallakar ubangida mai ƙarfin gaske. Ko mace ko namiji, duk wanda yake so ubangidansa ya ja shi a jiki, yake so ya riƙa ba shi kwangiloli na yin waƴansu abubuwa, Ko kuma wasu aikace-aikace kana so a riƙa ba ka ko kina so a riƙa ba ki, to ki amfani da wannan sirri ko ka yi amfani da wannan sirri akan ubangidanka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar ubangidan, idan namiji yana so zai yi amfani da shi don ya mallake ubangidansa ko wata ogarsa, ko kuma mace ne take so za ta yi amfani da shi don ta mallake ubangidanta ko ta mallake wata hajiyarta. To da farko mace ko namiji duk wanda yake so zai amfani da shi, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 na dare nan yayi, to sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Idan ya yi alwalan nan, to sai ya zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. A raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. A raka'a ta biyu zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai mutum ya ɗaga hannayensa, ko mace ko namiji, mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar ubangidana wane, Allah ka haɗa jinina da nasa. Allah ka sa ya riƙa bani kwangiloli na yin aikace-aikace. Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya ja ni a jiki, Allah ka haɗa jinina da nasa. Allah ka saka danƙon soyayya tsakanina da ni da shi." To mutum zai yi wuridin ya Wadudu ne kullum 5,000 tsawon kwana 11, kullum 5,000 tsawon kwana 11. Ya Wadudu kullum 5,000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a yanka, sai a gasa, sai a yi sadaka. To wallahi duk wanda ya yi shi zai yi farin ciki. Wa bisalam.